Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 22 ga Yulin 1999, Ibrahim Salisu Buhari ya sauka daga shugabancin Majalisar Wakilai bayan da ya amsa laifin amfani da takardun bogi. Wata mujalla mai suna The News ce ta bankaɗo cewa Ibrahim Salisu Buhari bai cika sharaɗan zama ɗan majalisa ba, balle har ya shugabance ta. Ɗan majalisar mai wakiltar mazaɓar Nasarawa a jihar Kano ya zama shugaban majalisar ne ranar 3 ga Yunin 1999. A lokacin da yake takara, ya bayyana cewa shekarunsa 36, kuma yana da digiri a fannin kasuwanci daga Jami'ar Toronto da ke ƙasar Canada. Sannan ya yi aikin bautar ƙasa a kamfanin gine-gine na Standard Construction da ke Kano. Sai dai The News ta gano cewa ya yi zulaƙen shekaru, domin kuwa shekarunsa 29 kacal. A lokacin kuwa sai wanda ya cika shekaru 30 ne ya isa ya nemi takarar ɗan majalisar tarayya. Bayan haka, mujallar ta gano cewa Ibrahim Buhari ya taɓa samun shiga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, sai dai bai gama ba aka sallame shi a dalilin gaza cin jarabawa. Sannan kuma kwata-kwata bai taɓa zama ɗalibi a Jami'ar Toronto da ke Canada ba. Hasali ma jami'ar ba ta da sashen digiri a fannin kasuwanci wanda ya ce ya karanta. Bayan da The News ta wallafa wannan rahoto a ranar 12 ga Yulin 1993, Imam Salisu Buhari ya musanta wannan zargi, har ma ya shigar da ƙarar kamfanin mujallar a babbar kotun jihar Legas, inda ya buƙaci su biya shi naira miliyan 500 ladan ɓata masa suna. Washegari sai 'yan majalisar wakilai na jam'iyyarsa ta PDP suka kafa wani kwamitin bincike ƙarƙashin mataimakinsa Mao Ohuabunwa domin wanke shi daga waɗannan zarge-zarge. Shi ma shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya umarci mai bashi shawara kan harkokin tsaro, Laftanan Janar Aliyu Muhammad Gusau mai ritaya, da ya binciki al'amarin. Sai dai a nan Kano 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar dokoki ta jiha sun yi ta fitowa suna bayyana goyon bayansu ga Ibrahim Salisu Buhari. Sanatan Kano ta Kudu Mas'udu El Jibrin Doguwa da wakilin mazaɓar tarayya ta Fagge Ɗanlami Hamza sun ce adawar siyasa ce kawai ta sa ake zargin Sifika. Har ma suka ce ai mutum baya tsayawa takara sai an tantance shi. To ina jami'an tsaro, ina hukumar zaɓe, kuma ina shugabannin jam'iyya suke duk suka amince ya takara? Su ma 'yan majalisar dokokin jihar Kano irin su Shehu Ahmed Aliyu na mazaɓar Rogo da Ƙaraye da Umar Aliyu na mazaɓar Tsanyawa da Kunci da kuma Adamu Fanda na Ajingi, Albasu da Gaya sun bayyana goyon bayansu ga Ibrahim Salisu Buhari. Sai dai kuma mako guda bayan wallafa rahoton farko, wato ranar 19 ga Yulin 1999, mujallar The News ta bayyana hujjojinta na tuhumar Ibrahim Salisu Buhari. Daga cikin hujjojin akwai takardar da ya cike lokacin da zai shiga makarantar sakandare ta King's College a Lagos da kuma takardar kammala wannan makarantar. Duka biyun sun tabbatar da cewa shekarunsa 29 maimakon 36 da yake ikirari. Hujja ta biyu kuma ita ce wasiƙa daga Jami'ar Toronto wacce ta tabbatar cewa ba su taɓa yin wani ɗalibi mai suna Ibrahim Salisu Buhari ba. A cewar jami'ar adana bayanai ta jami'ar, Angie Kamadi, har jujjuya jerin sunayen ta yi, amma ba ta ko ci karo da mai kamanceceniya da sunan sifikan ba. Haka kuma hukumar NYSC ta tabbatar da cewa babu sunan Imamu Salisu Buhari a cikin waɗanda suka yi bautar ƙasa a jihar Kano a shekarar 1991. Sannan kuma The News ta gano cewa kamfanin Standard Construction mallakar yayan mahaifin Ibrahim Salisu Buhari ne, kuma shi kansa yana cikin daraktocin kamfanin. Don haka za su iya rufa masa asiri su yi ƙaryar cewa ya yi NYSC a wurin. Fitowar wannan rahoton ne fa ya sa a karo na farko Ibrahim Salisu Buhari ya tara 'yan jarida ya yi musu jawabin kare kansa. A nan ne ya tabbatarwa da al'ummar ƙasa cewa ba.
Babu wata tsangwama daga 'yan jarida da za ta tilasta masa ajiye muƙaminsa. Ya ce baki ɗaya zantuttukan da The News ta wallafa game da shi sharri ne, kuma ta yi hakan ne domin daƙile siyasarsa. Ya kuma sanar da cewa tuni kotu ta sa ranar fara sauraron ƙarar da ya shigar da mujallar The News. Sai dai ya ce duk da haka akwai wasu 'yan majalisa da za su gabatar da ƙudurin neman a binciki waɗannan zarge-zargen. Don haka ya ba da umarnin a bar su su gabatar da ƙudurin washegari a zauren majalisa. Hakan kuwa aka yi, washegari da majalisa ta zauna, sai sifika ya ce tunda akwai ƙudurin da yake ƙorafi game da shi, bai kamata ya shugabanci wannan zama ba. Saboda haka ya sauka ya bar mataimakinsa ya jagoranci zaman. Saukarsa ke da wuya sai jagoran 'yan jam'iyyar AD a majalisar, Oladipo Olaitan Alimosho, ya gabatar da ƙudurin gida ya dakatar da sifika har sai an gama bincike. Wannan ya ja hargitsi har sai da mataimakin sifika ya ɗage zaman majalisar. Da ƙarfe 1 saura kwata na rana majalisa ta sake zama domin tattauna zarge-zargen da The News ta yi wa sifika. A nan ma sai rikici ya sake ɓarkewa bayan da mataimakin sifika ya buƙaci zaman ya zama na sirri. Don haka ya sake ɗage zama zuwa washegari da ƙarfe 10 na safe. Washegari majalisar wakilai ta yi nasarar tattauna batun, inda ta naɗa kwamiti da zai tantance gaskiyar zarge-zargen. Can kuma a fadar shugaban ƙasa, Janar Aliyu Gusau ya kammala nasa bincike, inda ya tabbatarwa da Obasanjo cewa dukkan zargin da The News ta yi gaskiya ne. Don haka Obasanjo ya kira Ibrahim Salisu Buhari ya umarce shi da ya ajiye muƙaminsa. A rana irin ta yau kuma, wato 22 ga Yulin 1999, Ibrahim Salisu Buhari ya sauka daga shugabancin majalisa, sannan ya ritaya daga wakilci a majalisar. A wani jawabi da ya mai sosa rai, ya bai wa 'yan Najeriya da al'ummarsa haƙuri kan abin da ya yi, kuma ya ce tsabar kishin ya ba da gudunmawa wurin ci gaban ƙasar nan ne ya kai shi ga wannan zulaƙe. Don haka ya nemi yafiyar baki ɗaya al'ummar Najeriya. A ranar dai fiye da rabin 'yan majalisa sai da suka fashe da kuka sharaf-sharaf ganin yadda wannan matashi ya shiga tsaka mai wuya. A cikin makonni shidan da ya yi, ya nuna ƙwarewa wurin iya jagoranci tare da yin adalci. Har ma da aka samu rigingimu a wasu majalisun dokokin jihohi, shi ya shiga tsakani ya sulhunta su. Kuma da yake an ce yaba kyauta tukwici, sai suka ba shi damar ya bayyana wanda yake so ya gaje shi. Shi ne ya ba da ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar tarayya ta birnin Kano, wato Gali Umar Na'Abba. Nan take kuwa aka zaɓe shi ba tare da hamayya ba. Sai dai Ibrahim Salisu Buhari na fita daga zauren majalisa sai 'yan sanda suka cafke shi. A ranar 28 ga watan Yuli ne kuma 'yan sandan suka gurfanar da Ibrahim Salisu Buhari gaban kotun majistare ta Abuja ƙarƙashin mai shari'a Muhammadu Kwalo. Ɗan sanda mai shigar da ƙara CSP Nuhu Ribadu ya tuhume shi ne da laifin samar da takardun jabu tare da yi wa hukuma ƙarya. Nan take Ibrahim Salisu Buhari ya amsa laifuffukan guda biyu. Sai dai lauyan da ke kare shi, Nwoko Obi, ya roƙi kotu ta sassauta masa tunda ya karɓi laifinsa, har ma ya nemi afuwar 'yan Najeriya. Haka kuma wasu gungun lauyoyi da suka hallara domin ba shi kariya su ma sun nema masa sassaucin kotu. Alƙalin majistare Muhammadu Kwalo ya ba da belinsa tare da ɗage shari'a zuwa 3 ga Agustan 1999. A ranar ne kuma ya yanke wa Ibrahim Salisu Buhari hukuncin tarar ₦1,000 a kan kowanne daga cikin laifuffuka biyun da ake tuhumarsa. Take kuwa aka lale ₦2,000 cas aka damƙa wa kotu ya yi gaba. A ranar 2 ga Yunin shekarar 2000 kuma sai shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya yafe masa wannan laifi. Hakan na nufin a idon doka daidai yake da wanda bai taɓa aikata wani laifi ba, kuma yana da damar sake tsayawa takarar siyasa ko riƙe muƙami a gwamnatin tarayya. Ai kuwa ranar 8 ga Yunin 2000 sai mutumin da ya maye gurbinsa a matsayin wakilin Nasarawa a majalisar tarayya, Ibrahim Inuwa Babawo, ya sanar da ajiye muƙaminsa. Wannan dama ce Ga Ibrahim Salisu Buhari ya sake komawa majalisa. Sai dai kuma bayan sati 3, wato ranar 28 ga Yunin 2000, sai Ibrahim Babawo ya sake bayyana a majalisa, inda ya ce ya fasa ritayar. Tun daga nan Ibrahim Salisu Buhari ya janye daga harkokin siyasa, ya mayar da hankalinsa kan kamfanin Sanata Barma da Buku mai suna Rumbu Nigeria Limited, wanda yake Bompai a nan Kano. Sai a shekarar 2007 ya zama sakataren kwamitin neman zaɓen shugaban ƙasa Umar Musa Yar'adua na jihar Kano. A shekarar 2011 kuma ya jagoranci kwamitin neman zaɓen shugaban ƙasa Goodluck Jonathan a jihar Kano. Haka kuma a shekarar 2013 Mr. Jonathan ya naɗa Ibrahim Salisu Buhari a matsayin wakili a hukumar gudanarwar Jami'ar Najeriya da ke Nsukka. A watan Mayun 2017 kuma muƙaddashin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya naɗa shi wakili a hukumar ba da shawara kan bunƙasa harkokin masana'antu ta ƙasa. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a.